Ta'ala, musamman abin da shigo malamai faɗi, jahilci, rashin karatun addini. Yan uwa musulmi, ranar kiyamar Allah subhanahu wa ta'ala, me za ka gaya wa Allah? Baya da hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bayinsa: ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam takun ta'arifuni fa kaifa ta'buduni. Ku bau ku sanni kafin bauta, sai kun sanni tukunna wane ne ni. To ya za ka san Allah in ba karanta ba? Ya za ka san Allah in baka je gun malamai ba? Ya zuciyarka za ta wanku garau ka zamo mai tsoron Allah in ba ka san addini ba? Ai ba za ka san Allah ba sai ta wannan shashi tukunna. To Allah ya ce in kun san ni, to sai ku ci gaba da bauta. Amma in ka zo ka ce za ka yi bauta kuma baka san Allah ba, kaga duk abin da za ka yi ba magana tauhidi ba a ciki, saboda jahilci ya kore wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, ashe ka gani Allah ya ce in har ba ku san ni ba, ba ku yi karatu ba, ashe bauta ba za ta yiwu ba. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan aya, sai gaba Allah ya ce:
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الخاسرون أولئك هم الفاسقون.
To sai Allah maɗauki sarki yawa bayinsa kashe saboda yan ba la takunu, haka ne ko? Haka ne? Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zamo kamar wasu mutane can baya wanda suka manta da Allah, sun manta da addinin Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ashe kaga anan me yake nuna mana? Idan lokacin da ka rungumi addinin Allah domin Allah za ka yi, to sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fahimtar da kai kanka, kai waye kai. Ni musulmi ne, amma kana musulmi a lokacin da ka kama sharholiya ga duhun jahilci tare da kai, wallahi ba za ka san kai waye ba. Sai lokacin da kai kwaba kai kwaba, in tsufa ya zo sai ka ce kai, ana karatu sai ka riga kuka, ka ce ina ma na yi nadama da ba ta da amfani. So da haka Allah ce kar ku zamo kamar wayannan mutane da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Sai Allah hana ka gane kai barau ne, ko Allah hana ka gane kai Tanko ne. Saboda me yasa ka gane To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin, Allah tunatar da ni.
يوم تجد كل نفس ما عمل يوم تجد كل نفس ما عملت مهضرة من خير مهضرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف رحيم.
To a surata Ali Imran Allah subhanahu wata'ala ya ce yauma, rana ta tashin alkiyama, tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, kowace rai za ta sani kuma za ta samu, za ta gane ayyukan da ta aikata na alkhairai daban-daban daban-daban, muhdara ga shi a halarce kana gani. Ashe kaga anan can ayoyin sun nuna mana cewa wanda ya aikata aikin banza ga makomarsa wuta, wanda ya aikata aikin alkhairi ga makomarsa aljanna. To sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma amilat min su'in ko? To abinda kuma ranta aikata mugun aiki, ta je ita ce gurin kiɗe-kiɗe, ita ce gurin kaza, ita ce gurin menene, gurin kaza, guraren da ake aikata alkhairai inda za a samu koda a wajen wa'azi ka samu ilimin ka riƙe ka ji. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zama to musamman mai ji, baya zuwa, bai halatta gurin. To ga ayyuka ya aikata kace-kace min su'in, ya gashi a fili yana kallonsa, tarin kayan nasa ne, ba wanda zai rage masa, ba wanda zai ɗauka masa. Sai Allah sai ya ce kai tawaddu, sai wannan zuciya mai ran Sai burin cewa lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma a ce ya Allah wannan aikin da na aikata a nesanta ba na son ganin sa ya Allah. Aikin nan yayi yawa, mugun aikin nan ya yawa ya Allah, a nesantar da shi, ba na son kallonsa, kuma kayansa ne shi yayi. Sai Allah ya ce wa yuhadhirukumullahu nafsahu. To fa a nan Allah madaukakin sarki ya fusata a nan, dan ya ce wa yuhadhirukumullah, Allah madaukakin sarki yana gargaɗi ku nafsahu, yana tsoratar da ku zatinsa, yana tsoratar da ku haɗuwa da shi. Duk mutumin da ya kangare wa Allah subhanahu wata'ala, in Allah madaukakin sarki ya ma kamu inna badasha rabbika la shadid. Haka ne ko? Kamun Ubangijinka yana da tsanani. Wallahi ba irin kamun duniya ba ne, in dan sanda ko soja ya kama ka, duk yadda aka yi akwai sassauci. Amma idan Allah subhanahu wata'ala ya damƙi bawansa, to ya shiga uku, kubcewarsa ba za ta yi ba. Amma na za a yi saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce yana gargaɗin mu, yana tsoratar da mu zatinsa. Wallahu shi Allah ra'ufun bil ibad, Allah mai rangume ne. Ka duba da Allah hikima ta Allah a nan, bayan ya gaya mana can, ya mana gargaɗi a nan, sai ya ce duk tilin laifin da ka aikata, ka can kwaba shi ka kwaba shi, to wallahi kana zuwa ka zauna cikin dare ɗaya ko ka shafa wani wuni, kana ta istighfar, kana roƙon Allah subhanahu wata'ala, guraren da je na kaza mara kyau, na aikata kaza, na aikata kaza, Allah ka gafarta min, Allah ka yafe mini. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ra'ufu sufarsa ce game da bayan shi, sai ya maka rangwame, ya ce na yafe maka ba komai. Fashe kaga ƴan uwa musulmi, wallahi wannan rana ta tashin alkiyama mu shirya na shirya, ni da kai za mu haɗu gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah maɗaukin sarki zai bincika mu ya gane kafin wannan bincika kanka. Duk wani ko Allah subhanahu wa ta'ala saboda masu irin wannan rayuka mutanen ƙwarai sai dai ce fala uqsimu
فلا أقسم بالنفس فلا أقسم بالنفس
bin nafsil lawwama. To Allah ka ji wannan hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ba sai na rantse ba da rai na mumini mutumin ƙwarai, wanda Hassan Basri can ya gaya mana qawamun ala nafsihi yuhasibu halillah, yana bincike kanshi don Allah subhanahu wataala, domin kwaɗayi rahamar Allah, don jin tsoron haɗuwarsa da Allah akwai azaba wadda ba mai azaba irin wannan azaba ta Allah subhanahu wataala idan ya damƙa. Allah ce fala uqsum bi nafsil lawama, ba sai na rantse da rai ran mutanen ƙwarai, mumine na ƙwarai, mai zargin kanta da kanta ba. Ka aikata aiki na ƙwarai, abin da ake so mumini a gane mumini ne na ƙwarai, baya cewa mu muka yi kaza mu a'a, idan yayi aikin yayi aiki yayi aiki, ya zai rena aikinsa sai duba sahabban Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In yi dubi aikinsa yana ga yayi da yawa, in ya waiwayi magabata wanda suka shimfiɗa tafiyar muka samu, sai ya tasgirin aikin sai ce kai to me na yi ma wannan, me na yi ma? To haka ake son mumini. Lokacin da kai aiki kai aiki sai ka rena aikin. To Allah ce ba sai na rantse da irin waɗannan rayuka ba na ƙwarai na muminai. Yayi aiki yayi aikin sai zargi kansa kawai, ya ce me na yi, bari mu tashi mu sake mu ci gaba da yi. Kaga ya zargi kansa, shi ba mai ƙoƙari ba ne, ashe mai ƙoƙarin ne a wajen Allah subhanahu wataala. To haka ake so mumini na ƙwarai, kana yi kana bincika kanka, kana yi kana bincika kanka, to sai ga ayyukanka sun tafi kiliya, sun tafi daidai yadda ake so. To yan uwa musulmi, idan muka duba cikin wata aya, Allah subhanahu wataala ya faɗi rana ta tashin alkiyama, ya ce wa wudi alkitabu fataral
ووضع الكتاب فترى المجرمون
mujrimina mishfiqina mimma fihi
مجرمين مشفقين مما فيهم
wa yaqulu ya laita lana ko
ويقول يا ليت لنا
ha na
فيقول ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة كبيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Haka ne? To. Wala zuna rabbukum. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da littafi na ayyukata ayyuka, na auna aiki sikelin Allah. Odi alkitab waji'a a fataral mujrimina, kana ganin wanda ya aikata mugun aiki yana kallon aikinsa, ga aikin a tare, mushfiqina mimma fi, amma fa abin da yake hangowa zuciya tana bugawa, akwai tsoro a cikin al'amarin ayyukan da ya tara nan, ayyukan ba su da kyau, shi ya san haɗuwarsa wannan rana ba ta da kyau. Sai ka ji suna faɗi suna cewa ya laitana, ko suna ya kai tanmu, mali hadhal kitab, me ya samu wannan littafi? Gashi an riga a rubuce ki dama dalla dalla, ko kai ka rubuta da kanka, a ce ikira kitabaka ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai da kanka zaka riƙa na yi kaza agu kaza, na yi tsiya, na halarci gurin da ake taro, ake rawar disco, ake rawar kaza, na halarci kaza, mu muka je gidan da ake taro na kaza na kaza na kaza. Yana ta faɗi da kanshi, ya ce me ya samu wannan littafi? La yugadiru saghirata wala kabira, baya barin aiki ɗan ƙarami ko babba, illa ahsaha, face sai ya ƙirga abin dalla dalla. In guda 10 kai, wala 10 zai kawo maka. Amma duba fa gani irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wani hadisi mai garabasa, ya ce in hamma bi hasanatin falam ya amalha, in kai niyya zaka aikata aiki na ƙwarai baka yi ba, sai Allah ce wa mala'ikan dama ka taba Allahu inda hu hasanatan kamila, rubuta man lada cikakke guda ɗaya. Wa in amilaha, in ko ka samu kayi aikin, sai Allah ce wa mala'ikan ka taba Allahu inda hu ashar hasanat, rubuta man lada guda 10, ba ɗaya ba, lada guda 10. Yana rubutawa ya kai 9, zai rubuta na 10, sai Allah ya ce ila sab'i mi'ati du'fin, Allah sai ya ce wa mala'ika rubuta man ninkin lada 700. Ya rubuta lada 699, zai rubuta na cikon 700, sai Allah subhanahu wata'ala ce ba rubuta ita yi ila adafin kathira, kai ta yi ribanya mai yawa. Amma duk da haka yan uwa musulmi, in kwa laifi yayi guda ɗaya, in hama bi sayyi'atin falam ya amalha, sai Allah ce rubuta man lada guda ɗaya, dan yayi ƙoƙari ya kada zuciyarsa, ya fi ƙarfin shedan. In kwa ya samu yayi mugun aikin, sai manzo Allah ya ce sai Allah ce wa mala'ikan hagun rubuta masa laifi ƙwaya ɗaya, sai ya atan wahida, shi ma bai cika ba dan ba ce kamilan ba. To amma ka duba gani irin wannan, wani hadisi ma na manzo Allah ya ce in mutum ya laifi ɗaya, sai Allah ya ce wa mala'ikan da maka ce wani hagun ya bari kare rubuta, in ya sake ce bari kare rubuta, sai ya yi 10 sai a rubuta ɗayan. Amma duk da haka ga ɗan adam ya taka ya shiga wuta jahannama, kaga asara ta yi asara. Nan kuwa nufi kai aka baka cikakke, kayi aka rubuta 10, aka ce rubuta 700, rubuta ba iyaka, sai Allah shi ya sani, amma sai ga an tafi wuta. Ubangiji Allah sauƙi. To saboda haka yan uwa musulmi, dan tsaya a nan, mai dakatarwa ya zo ya ni dama na ce ni ɗalibin ilimi ne, zan buɗe malamai fili ba na kokowa ba, ba na damba ba, na wa'azi. Saboda haka gwargwadon